Hello my Gen Z fam, ya kuke, ya gari, ya gararin gari? Barkanmu da sake jamewa da ku a brand new episode na shirinmu na Arewa Gen Z. Shiri ɗaya tilo da ya karkata akalar sauran bawa matasa dama domin faɗan ra'ayoyinsu, bayyana fikirorinsu da ma dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku Gen Zs kala-kala a cikin shows ɗin wanda suke sa mu muna jin muna alfahari da su. I remain your favorite host, Maryam Suleiman, and with me is my peer, Abba Esbo.
Wanna clap for me now?
Ba ka biya na kuɗin hype ɗin nan, ba ka biya na.
You know easy, you know easy. Eh, kin san da yake yanzu money don hard.
Eh.
Well, masu kallo, barkanmu da kasancewa tare da ku, da sake kasancewa tare da ku actually a cikin wannan sabon episode. Wannan ta riga ta gama shimfiɗa, so ba wani ɓata lokaci, we are going straight.
Yanzu kawai shin yau a gani na ɗin yau ina son ka gane, ina son na ji view ɗinka sosai.
Kwan kwan kwan. Okay.
Ina son ni yau ina son na taya ka na ga view ɗinka, saboda yanda kwana biyun nan kake wasu abubuwa, you're being loyal and acting wani good boy, I don't even understand.
Okay. Okay. Okay.
Sha a gani na wannan karin shine, can you test your partner's loyalty?
So what? Yeah, what's the topic?
Zaka iya gwada soyayyar budurwarka ko saurayinka ko ma ta wani irin hanya. Ka san yanzu akwai wayanda zaka ga suna sa ana yin prank ɗin nan, ko kuma ki aika ƙawarki ta ce tana son saurayinki, ko kuma our producer was just saying wata ta kira saurayinta ta ce she needs a break, and he actually gave her a break, which ba na jin abin da take so kenan.
Yeah. Did I get even a long break? Well, testing loyalty ni I think abin da zai ma fara kawo testing loyalty shine idan probably ma babu trust na gaske tsakanin masoya biyu. Because idan akwai trust na gaske, there is no reason da zaka ce you want to test your partner's loyalty.
You just want to irin test kaga if he is loyal.
Sai dai ku mata da yake you guys are dramatic, you love creating something out of nothing. Kuna ana zaman zaman lafiya wo, ana soyayya, ana son ku da komai da komai, amma kawai wani abu zai raya muku cewa bari in gwada yana so na.
It is not about being dramatic. Ba za ka gane ba.
So daga wannan gwajin ba za a samu problem.
Abba, ba za ka gane ba ko you can test loyalty ɗin mutum ko da ma ba partner ɗinka ba.
Okay.
And mutum ne da zaka zo, it's a relationship that's leading to marriage, ko zaka iya gwada ka gani cewa can he be loyal daga nan har till death do us part, ko kuma yaya abun yake. So ba wani abu ba ne ba. In ke ku maza yanzu sai ana yi ana bibiyan ku, ana sanin halin da kuke ciki, yanda kuke zazu ɗin nan anyhow.
What the abin da nake ƙoƙarin miki point shine, if you create nothing out of something or something out of nothing, wallahi you'll be shocked. Daga sanda kika ce you want to test your boyfriend's loyalty, zaki iya shan mamaki fa, because akwai so many, so many instances zaki ga wata ta tura ma wai, "Okay, ina son ki gwada yana so na, bari in haɗa ku da shi ki dan gwada mai kalaman soyayya."
A ni ba na son irin wannan loyalty ɗin. You go explain tire, no evidence.
From there, the next thing you will see shine yake ga kata auren su.
Ba na son irin wannan loyalty ɗin.
Yawwa.
Gwanda dai a ɗan yi dai wani dai.
So ni I believe idan dai akwai wannan true love on, there is no reason, there is no need for creating unnecessary drama.
What if kawai kamar yadda ɗayan ta yi, na tashi na ce I want a break.
So you want a break? Ina buƙatar break. You get a very long one, don't worry.
Very wicked, so very wicked.
Masu kallo, za mu tsallaka segment mu na gaba, wato e-spotlight. Kamar da kuka sani, wannan e-spotlight mukan zakulo muku talented Gen Zs masu baiwa, masu fikira a fannoni daban-daban. To yau muna tare da wata Gen Z, karamar Gen Z ce ma wannan, but then cike take da talent. Tana yin zane. Sunanta Bilkisu Aliyu. A daidai wannan gaba za mu shiga muku da ita domin ku ji wani irin zane take yi, sannan me ambitions ɗinta in future. Idan kun ba mu dama, give it up for Bilkisu Aliyu.
Oh, very cutesy. Hi.
So Bilkisu Aliyu, kamar yadda na yi shimfiɗa, na shigo na yi introduction, kina yin zane.
Eh.
Ya aka yi kika fara yin zane a wannan ƙananan shekarun naki?
Yanda na fara yin zane ta hanyar teacher na a school.
Okay.
Lokacin muna shekara 4, ina shekara 4, ban wuce shekara 4 ba na fara zane.
Wow.
Eh.
Okay.
Kika fara zane daga irin maybe na makaranta ko probably assignment da ake bayarwa.
Eh. Eh. Daga assignment irin na nursery dai da ake bayarwa a eh,
Na drawing.
So yanzu kin ce kin fara kina shekara 4. Yanzu shekaran ki nawa?
11.
11.
11 minus 4, 7 kenan ko?
Seven kenan.
Yanzu 7 years daga lokacin da take zane.
So za mu cewa kin samu 7 years experience a zane da sauran abubuwa.
Wani irin zane kike, me da me kike zanawa?
Ina yin na adventure da na mutane.
Kina zana mutane, sannan kuma kina irin na nature haka ko rana, irin sunset, sunrise?
Yes. Eh, ina zana wannan ma.
Okay. Kisan akwai wanda zaki ga suna yin zane nasu zai zama na kawai inda nake gano suna yi sketch ɗinsu kawai black and white zalla suke yi, wasu kuma sukan yi adding colors a cikin nasu. Naki ya yake yi? Kina yin shi zallan black and white?
Duka biyun.
Duka biyun.
Pencil Ko kina haɗa da paint kenan tana
Eh.
Wow.
tana painting.
Mostly zaki ga fa mutum guda wani guda ɗaya kawai ke ɗauka. Wani painting, wani kuma wannan sketch ɗin wanda ake gana yin shi da pencil like, amma ke duka biyun kike haɗawa a
Duka biyun.
Biyun.
wannan ƙananan shekarun.
A gaskiya.
You are going to go far in life, insha Allah.
Gaskiya ne. Yanzu kin gama school, kin gama secondary school and zaki shiga makarantar gaba da secondary school.
Yes.
Me kike so ki karanta?
A da dai architecture ne.
Okay.
Kike so ki yi?
Yes, amma yanzu na canja.
Me ya canja miki ra'ayi?
Babana ne baya so.
Baya son architecture, ya fi son ki wani profession ɗin na daban.
Yes.
Well to, a nan gaba ko da a ce baki karanta architecture ba ko wani abu, za ki daina yin zane ko kina so still ki ci gaba da yi?
Ina so in ci gaba da yi.
Za ki ci gaba da, eh, ni ma to zan ba ta ƙwarin gwiwan ta ci gaba da yin zane, ko ba na mutane ba, ko da na nature ne da na adventure ɗin da kike yi,
Correct. Ko da wani abin.
Eh.
yana da kyau ki ci gaba. Amma a fannin zane, is there anyone, mace ko namiji, wanda kike looking up to, wanda take burge ki ko kuma yake burge ki da yanzu kina irin duba irin zanennukan da yake ke ma kina kalla da sauransu?
Eh, akwai.
Okay.
Waye?
Malamina.
Okay.
Malamin Islamiyya.
Masha Allah. Ok, yana yin zane.
Malam Sadiq, eh, Sadiq Sale.
Yana zane, ke ma kuma kina kwaikwayon
Okay.
Eh.
irin zanennukansa. That's very nice.
Mun ka kawo masu zane nan. Wannan kujerar da kika zauna da yawa sun zo, kowanne da kalan irin zanen da yake yi. Wani ya ce miki yana yin zane da fenti zalla, wani ba da fenti zalla ba, wani ya ce sai ya fita waje, wani ya ce irin da ya gasu nan daban-daban daban-daban. Amma kin ga ke kina haɗawa duka biyu. So yawanci mukan tambayi mutum misali, tunda kowa da yanayin saurin hannun shi, saurin aikin shi.
Sosai.
Eh.
Idan ka tashi yin zane, how long yake taking ɗinka? Yanzu kamar Maryam misali, zaki zana mana Maryam.
Eh.
Idan misali zana mana Maryam, zai ɗauke ki kamar sati nawa misali?
2 hours.
2 hours.
2 hours.
Yes.
Kamar ni da girman nan nawa a 2 hours za a zana ni gaba ɗaya?
Insha Allah.
Ya nake kamar na yi arha?
Like abin mamaki yake ba, because zaki ji wani ya ce yana taking irin days, kwanaki da sauransu, irin wannan abu.
Gaskiya. Wani zai yi ya ajiye ya ci gaba, eh, in 2
2
Amma ke 2
hours.
hours.
hours kin riga kin zana.
Ah, wannan talent ɗin very very special one ne.
Very very special. So like kin taba kin zana ta ko kuwa like misali akwai wani abu da kika taba yi, wani sample na aikin ki misali da ake surprising din?
Akwai?
Okay.
Ah,
Oh wow.
okay. Abba, ko dai ka yi pipin ne. Ah, is that me?
Yes.
Abba, ka gane ta?
Can I see?
Waye wannan?
Eh? Daga nesa nesa. Wow.
Ah, na yi kyau sosai.
So ke kika yi wannan? In 2 hours.
Yes.
Lala, we have to clap for her. You know easy. You know easy.
Sosai sosai.
You know easy.
Thank you, thank you, thank you.
Can I see?
Ka gani. Kar ka ɓata min da Allah, ka riƙe shi, hold it with care, kar ka ɓata min.
Wow. Masu kallo, this is actually impressive. As you can see, this is impressive gaskiya.
This is me. Gaskiya yayi kyau sosai.
So Bilkisu,
Kin yi ƙoƙari.
Na gode.
in future, me ambition ɗinki?
Thank you so much.
Me ake so ki zama? Don kin girma, kin manyanta, maybe kin ma gama university, me kike so ki zama?
Zane na nake so na ci gaba.
Kina son ki ci gaba?
For life kenan.
Yes.
This is
Ka san wani abu da zane ko? Musamman ita da take iya zana abubuwa daban-daban, bata tsaya a abu ɗaya ba. Za ta iya choosing nan gaba. Ki choosing wani abu da kike so ki tsaya a abu guda ɗaya, then sai ki ci gaba da pursuing ɗin shi, ki haɗa da makarantanki, sai kaga abu ya tashi.
Ya tashi ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske an fara samun kuɗi.
Bilkisu, muna miki fata alkhairi.
Na gode.
At 11 years old ɗin masu kallo kun ga abin da take yi. Idan Bilkisu za ta iya, kuma za ku iya.
Sosai.
Iyaye kuma, you have a very very important role to play. Ya kamata ku tsaya ma 'ya'yanku akan abin da suke so su cimmawa, abin da suke so su zama, ku yi supporting ɗinta. Da Bilkisu bata samu support daga gida ba, da bata zo nan ba, da ba musamman tana yin zane ba.
Haka ne.
So ku ci gaba da supporting yaranku. A daidai wannan gaba bari mu je mu dan huta. Idan mun dawo, we are jumping, we are moving to the next segment, Make a Difference.
So barkanmu da dawowa kuma barkanmu da shigowa segment na Make a Difference, segment wanda muke shigo muku da matasa wanda suka san me suke, matasa wanda ake fita kunya da su. To a yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu shigo muku da wani matashi. Na riga na sa mishi suna Jack of all trade, entrepreneur ne.
Master of all?
Yes, yana kasuwanci, yana me, yana me, yana abubuwa da dama, amma idan ya shigo za ku ji abubuwan da yake yi daga bakin shi da kanshi, zai muku cikakken bayani. Idan kun bani dama ku taya ni tarba Abubakar Ibrahim Marmara. Abubakar, bismillah. Young CEO.
Young CEO,
Barkanka da shigowa. Kana ganin babban riga?
he smells money.
Ehe. Za mu so mu fara da introduction.
Okay.
Wane ne ma Abubakar?
Gaskiya ne.
Me kake yi?
Gaskiya ne.
Ya rayuwanka yake da sauransu?
Gaskiya ne. So kamar yadda dai kuka sani, sunana Abubakar Ibrahim Marmara. Shekara ta 27.
Masha Allah.
Masha Allah.
Sannan kuma na fara kasuwanci da business tun ina shekara 10. Shekara 17 kenan.
Kana kasuwanci.
Yanzu by now. So daga nan aka faro, kuma an faro da challenges ne iri-iri daban-daban. Kin san babu abin da ake farawa da achievement.
Dole you have to start
Haka ne, haka ne, dole.
Don kusan lokacin da na fara abu ne an fara shi, zan ce miki ni ne dai kawai nake da zeal ɗin abin a raina.
from scratch. Ƙwarai da gaske.
Don babu support ma na mutane ko kuma na wasu, sai abin ya samu ci gaba.
Ka fara kasuwancin nan ko tun kana shekara 10, ban tare numfashinka ba.
Ƙwarai.
Tun kana shekara 10 ka fara kasuwancin nan.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne da yaro ɗan shekara 10 a halin yanzu gaskiya ko a da ɗin ma sai wanda Allah ya zaɓa.
Most of them ba ma ba kowa ba. Ƙwarai.
Me ya ji hankalinka ka fara kasuwanci haka?
Gaskiya ne. To gaskiya tun da na taso ni ba zan ce a gidanmu akwai wani abu da na rasa ba. So amma menene, duk abin da kake da shi akwai bambanci da namu. Duk abin da ka ce namu da an ce namu akwai mai shi.
Haka ne.
Naka kuma naka ne.
Naka kuma naka ne.
Naka ne.
Ƙwarai.
Tun da na taso, tun ina ɗan ƙarami, tun a gidanmu ba a ɗauki abin ba da nake yi da muhimmanci ba har aka zo aka ɗauke shi is serious. Saboda da kaina na kai kaina gurin koyon sana'a, na je na fara koyon ɗinki. Tun da
Malam Abubakar, ɗazu Maryam ta tambaye ka about ɗan background ɗinka fannin karatu. Kafin maka akwai tambayar da nake so maka, amma misali ya level ɗin karatun ka yake, me ka karanta?
Okay. Okay, so da farko na karanta ND diploma kenan a civil engineering wanda na yi a Poly, wanda na yi graduating 2017.
Ƙwarai.
Bayan nan kuma na zo na yi BSc a abun nan Peace and Conflict Resolution wanda na yi a National Open University kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wow.
Ƙwarai.
So wa'innan karatuttuka da kai guda biyu, ta ya kake ganin suke taimaka maka ta fannin kasuwanci?
To gaskiya duk kasuwancin da mutum yake yi, ko me kake yi, ko hulɗa ce ta rayuwa, dole akwai bambanci da na mai ilimi da kuma wanda bai yi ilimi ba.
Ta wanda bai da ilimi. Ƙwarai.
So duk abin da za ka yi, za ka ga karatunka yana ƙara maka, tunda yanzu ai za ka ga abubuwan ai da zamani suke tafiya. Yanzu mu ba ɗinki muke ba, amma yanayin format ɗin yanda ɗinkin yake tafiya za ka ga ba yanda za ka zo ba za ka ga tela ba, ba za ka ga duk wani abu.
Ya bambanta da na
In ka zo za ka samu sakatariya, ka zo ka zauna a kunna ma AC, a baka ruwa, a baka duk wasu abubuwa dai na zamani wanda ci gaba ya zo da shi. Za ka ga to in babu karatun wannan ci gaban duk ba za
duk ba za ka dinga
Duk ba za a same
ka ba lallai
tunanin nan ba.
shi ba.
ka same shi ba.
Haka ne, haka ne, haka ne. Kana kasuwanci, ka kasance matashin ɗan kasuwa mai tasowa, ko ba haka ba? Wasu irin ƙalubale ake fuskanta a hanyar nan ta tashi?
Gaskiya. To gaskiya akwai ƙalubale sosai wanda duk wanda bai shirya musu ba ma zan ce kamar bai shirya ya yi kasuwanci ba. Da yawa daga cikin abubuwan da mutane suke expecting, sanda ka fara abu a lokacin za ka samu ci gaba ko
Tabbas. Ci gaba.
Ci gaba.
kuma za ka samu wannan. Kuma akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya akwai gaskiya, akwai riƙon amana, sannan akwai haƙuri.
Exactly.
Tunda komai yana da lokaci.
Sai.
Wani za ga ya jajirce ɗin amma bai yi haƙuri zuwa particular lokacin da ya kamata a ce ya kai ya cimma nasara ba, sai ga ya bari.
Ya cimma nasara ba.
Ya haƙura.
So akwai different challenges, kuma kar ka sa wa ranka wai za ka samu support na wani.
Ƙwarai.
Kai ne kawai ci gabanka.
Dole. You have to believe in yourself, exactly.
Ƙwarai kuwa.
Sure.
So a matsayinka na matashin ɗan kasuwa wanda yake raba kanshi nan da nan da nan da nan, kamfanoni da dama da dama, ta ya kake iya handling wayannan kamfanin? Saboda a halin da muke ciki ga mutum wani akwai wanda kamfani ɗaya ma yana bashi ciwon kai ma. But then kai yanda ka lissafo irin kuna da abubuwan nan daban-daban,
Gaskiya ne.
Da dama ba
Gaskiya ne.
ta ya kake iya tafiyar da su duka?
laifi.
So abu ne mai sauƙi. Ba wai an fara da yawan ba ne. An fara da ɗaya ne. Yanzu Marmara Design a da idan kaya guda 50 mutum ya kawo a ɗinka masa fa, guda ɗaya in ba ni ne ba sai ya gane. So ya aka yi ne covering wannan?
So a hankali a hankali har ya kai ga cewar kayana ma bana samun dama na zauna na ɗinka. So sai da na tabbatar da nan ya tsaya da kafar shi tukunna.
Before aka koma.
Wanda ko da zan tafi yanzu ne wata 2, komai ina da record na komai, babu wani problem.
Ka san ba zai jijjiga ba.
Sai aka tafi next.
So dai na fahimce ka kawai dai abin shine planning da bin tsari da bin doka.
Ka gane? Gaskiya ne. Tsari ne.
Sannan kuma abu kowanne ɗaya bayan ɗaya, karka ce za ka haɗa su lokaci
Komai tsari ne. Step by step, ba wai lokaci ɗaya da aka yi ba. A yanzu in aka gama wannan, yanzu akwai wasu ma plans ɗin, akwai wasu targets ɗin, wasu business ɗin da su ma suna gaba. Akwai waɗanda an fara.
Bayan wayannan
Kwarai kuwa, akwai waɗanda an fara ma yanzu, wasu kuma recently aka fara.
Bros, you don't bust my brain, oh, ina zuwa gaskiya dole.
Kin gane?
Gaskiya mun ji daɗin kasancewa tare da kai, Abubakar, ƙwarai da gaske. Mun gode sosai da sosai. Kaga a cikin maganganun nan naka akwai shawarwari, akwai ilimi, sannan kuma ka faɗi ƙalubalenka.
Gashi kaɗan samu gane ɗan yi
Gaskiya ne.
A'a, wanda Abba ya bawa drink fa ba ƙaramin bako
Adda wahala.
Ai wannan ba ƙaramin motivation yake ba matasa Yanzu at wannan age ɗin nashi, look at what he's doing.
bane. Gaskiya ba ƙaramin bako bane wanda Abba ya bawa drink.
Gaskiya ne.
Ai dole ne ya zama na cewa an bashi wannan
Sosai da sosai. Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Plans ɗin nan Allah ya taimaka.
Exactly.
To Gen Zs, kun ji yadda ta kasance tare da Abubakar Ibrahim. Na san a gefe kana nan kana da business ɗin da kake so kai, ko kuma kana da wani kana so ka ƙara da wani. In dai kaga zaka iya, ka ci gaba, ka sa kanka tsaye, ka sa Allah a ranka, ka ci gaba da abin da kake yi, za a kai inda ake so insha Allah. Za mu je mu ɗan huta, kuma ku je ku huta. Da zarar mun dawo za mu zagaya Afirka cikin daƙiƙa 60. Barkanmu da dawowa, mun je mun ɗan sha ruwa saboda kun san yanzu lokaci ne na zagayawa Africa in 60 seconds. Dole sai da ɗan ƙarfinmu sannan za mu tafi. Kamar yadda kuka sani, idan mun zagaya Africa fa ba yawo muke zuwa ba, zuwa muke mu zaƙulo matasa jajirtattu wanda suka zama abin alfahari a gare mu. To idan kun shirya, ka shirya zaka je?
Let's go.
Alright, let's go. Rukayya El Rufa'i, mace ta farko daga arewacin Najeriya da ta yi joining PricewaterhouseCoopers Nigeria, wato PwC, kamfani na biyu mafi girma a ƙwararrun sabis a duniya kuma mafi girma a Afirka tare da ayyuka a cikin ƙasashe 157. Kamfanin PwC yana ba da ayyuka da yawa da suka shafi tantancewa da tabbatarwa, haraji, shawarwari, gudanar da kasuwanci da dai sauransu. Rukayya ta samu matsayin Associate Director of Risk Advisory and Head of Sustainability. A cewar matashiyar, a koyaushe burinta ne ta zama partner ta farko yanda za ta zama abun koyi ga mata masu accounting professions, domin ba a taɓa samun partners daga yankin arewacin Najeriya ba. Rukayya El Rufa'i dai ta fito daga jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wacce a yau ta zama abun alfahari kuma abun koyi ga matasa, musamman mata. Zazzakar muryar da ta karaɗe Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka, wato muryar Korede Bello, matashi mai ɗimbin masoya da mabiya a zahiri da kuma kafafen sada zumunta. Korede Bello haifaffen jihar Lagos wanda ya fara waƙa tun yana da shekara 7 a duniya, inda ya samu stage name ɗinsa wato African Prince. A watan Fabrairu na shekarar 2014 ya yi signing into Mavin Record kuma ya rera waƙoƙi da dama wanda suka karaɗe Afirka kamar su Godwin, Forever, African Princess da dai sauransu. Inda ya fice daga Mavin Record Label a 2021, matashin ɗan shekara 29 ya samu award na Gold Certificate daga Record Industry Association of America, kuma ya ƙara samun Gold Award Certificate a ƙasar Canada. Sannu da ƙoƙari Korede, indeed you are an African prince. Welcome back to the studio. Mun dawo tare da Rukayya kuma mun dawo tare da Korede Bello.
Korede
Za mu fara da Rukayya ne first.
Ba fara da Godwin ba. I don't get a lot. Godwin.
Mu je da shi ne.
Well, ai ba ina ce Korede Bello, ba wanda bai san
Ba wanda bai san shi ba gaskiya, mawaƙi ne wanda ya daɗe yana yi.
Ya riga ya yi establishing kanshi as one of the finest musicians we have in Nigeria. So shout out to Korede Bello and Korede Bello fans.
Gaskiya.
Very fine boy. Now wait, now did see
Voice na ce.
Na fine boy you talk.
Voice na ce. Kowa ya ji.
Okay, voice.
Well, Zainab El Rufa'i ita ma, on the other hand, ita ma matashiya ce wacce Rukayya El Rufa'i.
Rukayya El Rufa'i?
I'm so sorry. Ita ma matashiya ce wacce take jajirtacciya a fannin ta, wanda ta kasance first.
Northern Nigeria da ta shiga PwC company. Kaga abin alfahari ne ƙwarai da gaske, ita tilo daga arewacin Najeriya.
Na kwasa mu tafi da one thing. Because the topic. That one
Gulma ne wannan, gulma ne wannan, amma dai babu damuwa, mu je.
That one thing za mu tsallaka, masu kallo. Kuma abin da yasa nake kosa mu je da wannan, na son jirayen mutane ne. Wai ya ce aka yi, menene wannan abin guda ɗaya da aka fi yawan yi a gidan biki?
Ta. Me ku ake ɗaurin aure?
Ke kin sani ba ɗaura aure kada ake ba.
A je a taya amarya da ango murna.
Bari mu je No problem. Bari mu je mu ji ra'ayoyin mutane a waje kafin mu dawo mu ɗora namu a cikin wannan segment. In ku shirya, mu je zuwa.
A to ni dai in na je gidan biki, abinci kawai nake zuwa da shi.
Cin abinci.
Taro.
Gulma.
Munafunci. A gidan biki, dinner.
Wallahi ana gulma gaskiya.
Rawa.
A gidan biki, cin abinci.
Gulma.
Munafurci.
So, ga muna mun dawo daga segment ɗin that one thing. Kamar yadda muka faɗa muku, maudu'in dama cewa aka yi, menene wannan abin guda ɗaya da ake a gidan biki ko aka fi a gidan biki? Kun ji ra'ayoyin mutane. Wani ya ce abin da aka fi a gidan biki shine munafunci.
Ka ji fa, wai munafinci. Kai da wa kuke yin munafinci a gidan biki?
But this is very common.
Ban yarda ba.
This is very common. Dan dan talks ɗin nan, dan gulma gulman nan.
It's not common. To ai da mun za a yi magana, za a yi shiru ne, ai ba za a yi shiru ba.
To ai ba a ce ka yi magana ba, amma ka ai gulma.
Za a yi To ai ba gulma ba ne ba, magana ne. Magana. He's talking.
Then wani ya ce abin da aka fi shine Cin abinci.
Cin abinci.
Wannan
That's very very right. Yanzu abin da yake kai mutane gidan biki cin abinci ne.
But kin yi realizing cewa yanzu due to the halin da ake ciki, abincin ma ba cika ci ba?
Ana ci, amma ka san yanzu me ake yi? Wani mugunta da ushers suke yi a wurin biki, idan aka je wai ba za a baku abinci ba sai amarya da ango sun zo, iyayensu, kowa irin sai sun gama most of their event plan, ka gane, sannan za a baku abinci, saboda ka san ana cin abinci ake guduwa, musamman mu masu zuwa just for the food.
But then yanzu akwai wani biki da na gani an ce, and that will make sense, an ce shi ake so a zama na ko ina an yi normalizing din shi. In ka zo biki sai an baka mathematics, if you solve you eat, if you don't solve.
Sai a daina zuwa.
If you solve you eat.
Ku ɗaura auren ku ku tafi.
If you don't solve, you don't eat.
Salon rowa ne wannan gaskiya.
But akwai wani abu guda ɗaya da ba faɗa ba a cikin abubuwan da aka fi a gidan biki.
Menene?
Gidan biki. Sata.
Sata. Sure, ana ai duk inda aka ce an taru, ko ba gidan biki ba, duk inda aka ce an taru irin da yawa ɗin nan, irin strangers da yawa sun haɗu.
Ɗauke ɗauke.
Dole ana ɗan yan ɗauke ɗauken nan da sauransu.
Akwai wannan abubuwan issues I saw one video na wata yarinya a gurin event. Gashi an kura volume ana ta casu a gurin dinner. Ya aka yi ta fitar wayarta tana video ne. Pap. Wani ya gudu da wayar da can, sai ta zo gaban wanda yake mata video. "Ku kira waya ta, an sace."
An so Allah sarki, kai.
To ko an kira wa zai ji? A guri an DJ ya riga ya kura sound da sauran so omo Allah dai Ubangiji dai ya kiyaye.
Amin, amin.
Masu kallo, ko laifin daɗi karewa, at this very moment za mu nannaɗa kafin ɗin shirin.
Of course.
Mu ba mu tabar muke da shi ban ji So da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Haka ne.
Kar ku manta da sakonnin da muke ƙoƙarin aikawa a cikin wannan shiri. Kamar yadda a wancan a Spotlight muka shigo da wannan matashi yarinya a shekara 11, ta samu support daga gida, ta samu support daga iyayenta, har take ƙoƙarin cimma manufanta na zama painter ko kuma designer. So iyaye, you have a very very big role to play. Mu ku yi supporting 'ya'yanku domin su zama ababen koyi na gari a cikin al'umma.
Kwarai da gaske. So, Allah ya sa dai kun yi having fun kamar yadda muka yi having fun a cikin wannan shirin. Kun san kowane episode yana zuwa da nashi uniqueness din ne. Sannan kuma kar ku manta da social media handles ɗin mu, ta nan ne za ku iya communicating da mu, har musamman wani irin talent kuke da shi, kuma ku zo a dama tare da ku. Kullum ina faɗa, stay on the safe side, be a good ambassador of Gen Z, be a good ambassador of Nigeria gaba ɗaya. To, bye bye. Abba, ba za ka musu waving ba?
Hannu ai kula ana tare. Bye bye.
Kana ƙoƙarin sa waƙa, kana ƙoƙarin sa waƙa.
Not really.